Kwangila ta fi sabilillahi. Ba za a zo ba a bani kwangila lokacin da aka bani, gwamnatin da ta bani ta san abin da zan kashe a wannan kwangilar miliyan 20, amma sai a samu miliyan 90. Amma idan aka samu miliyan 90, to wannan fa ba ni ne zan ci ribar wannan 70 din ba ni kadai. Kila abin da za a iya amincewa a bani, mun san abin nan za ka kashe miliyan 20 ne, to amma za mu sa miliyan 90. Ka sa hannu ka karɓi 90, amma 30 za mu baka. Wannan shine galibi abin da ake yi, har ma an mayar da shi halal. Fa kuluhu hani'an mari'a, yawanci waɗansu gwamnonin suka ɗauka hani'an mari'a, ba komai, ka ci bilis. Tun da dai talakawa ba su gane ba, shikenan ba komai. Ma'ana kwangila ta miliyan 20, kai mai yin kwangila da za a bayar da kwangila da sunan kamfaninka 30 za a baka, haka suka faɗa ma. Amma duk takardun kwangilar an nuna miliyan 90 ne, sai dai kai ka karɓi 30, su kuma su cire wancan sauran. Ma'ana miliyan 50 kenan, miliyan 60. Haka kawai mutum yana zaune a ofis miliyan 60 ba CDD ba sadada. Kuma wai ya ce ba za a yi bayani a kiyama ba, amma ya zama wasa ba ke. Ai ya zama wasa. Ai ya ci karo da hikimar Allah da adalcin sa, kace ba zai bincika wannan ba. Ya ci karo da hikimar sa, ya ci karo da adalcin sa. Ubangiji mai adalci ne, mai hikima da cikin al'amuran. To haka ba ake yi. Yan ma a karamar hukuma ka dai yan ƙananan kungila shine sai ka da ana cewa wato je kai kwalbati ko ka je kai wani lambatu ko wata yar karamar gada da mutanen kauye wanda za a yi musu kamfen da ita ce mai girma chairman ne yayi. Duka abin da za a kashe a cikin wannan gadar bai fi naira 100,000 ba, in yayi yawa 120,000. Amma sai a sa 1,253,300 da naira 3 da kobo 50. Wai irin figa sun nan da a cikin da duk banda sawu ne wannan. Wata kobo 50 ko ina ko me da kobo 50 kuma cikin abin da za a yi gada ne. Allah amma dai haka dai masu tsara mota da suke tsarawa haka za sai a ba ɗan kwangila, ka san abin da za ka ci 120,000, to ga 200,000 ma mun baka, ga ma 300,000 mun baka, amma dai wancan sauran kuma na shi. To wannan shine zaluncin da ake. Akwai ƙananan hukumomin da zaunawa ake a kasa kuɗin araba. Da zaran kaso ya zo daga gwamnatin tarayya aka ware na albashi dan kar ƙananan ma'aikata su zanga-zanga, sauran kasawa ake. Akwai lebur a ƙaramar hukuma da yake cewa duk ƙarshen wata shi idan an kawo wannan shi kuma shi kwangilar sayar da buhuna yake, irin buhunan nan na leda, irin leda ba su nan a ta da ake cewa Ghana must go da ko wata irin ta, ita yake sowa ya zo sakatariya na lokacin zaman ya ajiye, duk wanda aka bashi shi zai zo buhu nawa ake sayarwa, sai naira kaza, sai a bashi sai tura ciki. Ko ba sa cikin banki dan a gane, dan kar a gane rami gida sai irin zazzabuwa ɗin nan kamar ta ajiye ruwa, sai su tara duk abin da suke so a ciki dan kar a gane. To yanzu kaga idan ka zo za ka yi shari'ar musulunci, mun ji kar ka yanke hannun barawo din kana jin tsoro, amma ana wannan fara da wannan, ko mu ce ba wai kar ka yi ba, fara da wannan. Dan a kashin gaskiya in dai ba an daina sata ba a Najeriya, in ba an daina zalunci ba, bai da za a yi ƙasar ta zauna lafiya. Sata da zalunci ɗin da ya zama ruwan dare a cikin harkar Najeriya shine abin da ya lalata ƙasar gaba ɗaya. Kuma wannan shi ke barazana ga zaman ƙasar a matsayin ta na jamhuriya. Domin mu duba dukkan ƙasashen da suke rikici, mu duba Sierra Leone, mu duba Liberia, mu duba Burundi, mu duba Rwanda, mu duba Congo Kinshasa a yanzu da ake rikici, duk sai kawo wannan rikici. Zalunci. Zalunci ne ba wani abu, matuƙar akwai zalunci ba za a zauna lafiya a ƙasa ba. Amma sai da ce a jama'a ya addu'a Allah ba da zaman lafiya. Ma'ana hanyar zaman lafiya an ki abita, amma kuma ana sa a roƙi Allah ya kawo zaman lafiyan ala tilas. Shi kuma fa'alu lima yuridu ne, ba a tilasta shi kan abin da bai ni ba. Da haka lalle ne ya kasance masu mulki sun tsaya sun kwatanta gaskiya, sun kwatanta adalci, sun riƙe amanar talakawansu, kuma lalle ne su zartar da abin da za su iya zartarwa na dokokin Allah.